نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. ‘Yan uwa, huɗubanmu za ta yi magana ne akan tsokaci dangantakar da take tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, musamman ahlul kitab, Yahudawa da Kiristoci. Yayan uwana masu girma, tabbas babu wani addini a duniya, a da ko a yanzu, wanda yake kwatanta adalci ko yake aikata adalci a aikace sama da addinin Musulunci. Babu wani addini da yake haka, babu. Ko da a cikin addinin ahlul kitab akwai gurin bautar da idan fari ya zo haramun ne baƙi ya zo wannan gurin ya yi bauta a gurin. Banda addinin Musulunci, da fari da baƙi da kowane irin launi na fata muna haɗuwa lokaci ɗaya mu ibada, kamar rana irin ta yau, kamar a ranar Arfa, da bambancin yare da addini da ƙabila da gari da al'ada, amma duk za mu zo guri ɗaya mu yi ibada iri ɗaya. In banda Musulunci ba inda za ka samu wannan. Yayan uwana masu girma, misali kaɗai daga ƙasarmu da muke ciki, muke rayuwa a cikinta yanzu, a duk inda aka ce musulmai sun fi rinjaye a ƙasar da muke rayuwa, za ka samu ba a taɓa samun wata rana ɗaya, rana ɗaya da musulman wajen suka ce wanda ba musulmi ba ba zai ibada ba. A nan ƙasar da muke rayuwa babu. Inda muke da rinjaye za ka tara akwai coci-coci, wasu ma ba za su lissafu ba. Ga coci, ga masallaci, ga coci, ga masallaci. Haka ake rayuwar. Ba a taɓa ganin inda musulmi ya fita ya ce yau ba za a yi ba. Balle kuma ikirarin da ake cewar ana kashe musulmai, a Kiristoci kisan ƙare dangi, ba a taɓa yi ba. Amma mu shaida ne, mu da muke rayuwa a ƙasar, akwai wuraren da inda ba mu da rinjaye mu musulmai, sallah ma a wasu guraren ba ka isa ka fito ka yi a fili ba. Sallah a ƙasar da muke rayuwa. Balle magana wai a gina masallaci, wannan dama haram, ba zai yiwu ba. Amma mu a inda muke, wannan damar tana nan, tana nan. Inda ma ba a gina inda za a yi ibada ba, akan ware wani waje, ko da shago ne, a dinga yin ibada a ciki. Wannan bai dame mu ba. Shi yasa babu addini a duniya da ya kai addinin mu adalci, babu, babu shi. Sannan Wani abin lura shine duk kashe-kashe da ake a ƙasar nan yana taɓa kowa, yana taɓa musulmai, yana taɓa wanda ba musulmi ba, yana taɓa wanda ma shi ba musuluncin yake ba, ba kuma kiristanci ko yahudanci yake yi ba. Kawai gashi nan ne dai ana kiransu da masu addinin gargajiya. Wasu ma addinin gargajiyan ma ba sa yi, amma wannan bala'in kashe-kashen yana ritsa da su, yana ritsa da su. Duk a gabanmu aka fara wannan rigimar har kawo yanzu. An je mutane suna sallah an babbake su, an je wanda suke cocin an babbake, an je wanda yake kasuwa an babbake, an zo wajen taruwar jama'a an babbake. To wane ne za ka yi ikirari ka ce wai shi ne yake kashe wasu mutane, kisan ma na ƙare dangi? Kar mu yi mamaki, irin wannan abubuwan ba yau aka fara faɗa ba, ba yau ba ne. Kuma abin da aka faɗa a kan wannan abin da aka faɗa, har Kalbul Aqur yake cewa zai kawo mana farmaki ƙasarmu, ba don wannan abin ba ne, ba don wannan ba ne. An dai yi amfani da wannan ne kurin, amma ba wannan ce manufar ba. Dama an daɗe ana son a shigo, an ɗana tarkuna da yawa. Addu'a bayin Allah ba dare ba rana, Allah maji roƙo yana tsallakar da mu. To yanzu ta kai ta kawo, kawai an daina tarkon, bara a fito kawai fuska da fuska a faɗi abin da ake so za a yi. Ya 'yan uwana masu girma, wanda ya je wannan ikirari a addinin da yake yi, duk wanda ya kai matsayin da yake kai, duk wanda yake addinin Kirista, in dai aka kai ka bakin ruwa ko aka ɗebo ruwa, in jariri ne aka ajiye roba aka zuba a kansa aka wanke, in babba ne aka shigar da shi cikin kogi aka dilmiya shi aka ɗago shi, to alkawari ne daga wannan lokacin ƙarya, ƙage, zina, shan giya, hassada, kisan kai, karya alkawari haramun ne a gurin wanda aka yi wa wannan abu. To amma kuma sai gashi an yi wannan ɗin, kuma shi ya je da wasu 'yan uwansa suka je suka faɗi wannan magana. Ko ɗar ba mu ji ba da aka ce wai za a yi wannan abu, ko ɗar ba mu ji ba. Ai ba mu ne farau ba, eh, ba Najeriya ce farau ba, ba Najeriya ba ce. An shiga Panama, an je Grenada, an shiga Iraki, an shiga Afghanistan, an shiga Libya, duk kuma akan buƙata iri ɗaya. Saboda haka magana wai muna kashe wasu wani abu ne da aka yi amfani da shi domin a faɗi wani abin daban, ko kuma amfani da wannan damar a shigo a yi wani abu. Ya 'yan uwana masu girma, akwai Bernard Lewis, Bafalasɗini, ɗan Falasɗini ne, haifaffen Ingila, ya mutu a Amurka. Wanda wannan mutumin duk suka da za a yi wa musulunci da littafinsa ake dogaro. In dai daga duniya ta yamma ce, ƙasashen yamma, in dai za su yi magana akan musulunci da ɓatanci, to da littafinsa ake dogaro. Ga abubuwan da yake faɗa a cikin littafinsa, yake cewa Kiristoci ba a barinsu su gina cocinsu. Ba dan ya mutu ba a 2018, da sai a gayyato shi ya zo nan Kano ma kadai, ya zo ya ga cocina ba adadi, ya zo ya gani da idonsa. Ƙaryar farko da ya fara yi kenan, kuma suka ginu akan haka, kuma har a gobe akan haka suke, cewa ba ma a barinsu inda suka yi cocinsu su gyara, musulmai ba sa bari. Sannan ba su da hurumi in an ci zarafinsu ko an taɓa wani haƙƙi nasu su kai ƙara a saurare su. Sannan Ba su da inda za su iya kare kansu. Bayan wannan ya sake cewa, kai daɗin daɗa ma ba a yadda ma su ɗaga murya idan suna ibadarsu ba a wajen ibadarsu. Allah ya ji kan Malam Aminuddin Abubakar, shekaru da yawa mun je sallah biyu ke ta Idi Old Site, inda aka fara sallah akwai tiyata a bayan wajen nan, aka ba wa abokan zaman mu suke ibadarsu a ranar Lahadi. Aka samu akasi ranar idin mu ranar Lahadi sun zo mun zo, amma da suka ga mun fara suka kashe abubuwan maganarsu. Sai da aka ji tahiyar ƙarshe suna zaton mun gama sai suka kunna. Wasu fusatattu cikinmu suka fita, aka tashi za a tafi, shi ya miƙe ya ce a'a a'a, ai musu uzuri, da suna son su kunna ne da tun farkon fara sallar mu za su kunna. Aka hana aje a yi musu abin da za a yi, aka ba su kuma suka kunna abinsu kuma suka ci gaba da abinsu. Amma shi yana cewa ba su isa su faɗi ibadarsu a ji su ba. Sannan su ne waɗanda ake wa fyaɗe, ake wa fashi da makami, su ake kashewa kisan kiyashi. Kaga daga nan kalmar shi ma ya ɗauko, shi ne zo yake cewa ana kashe su kisan kiyashi zai kawo farmaki. Duk maganar da za su ɗauko daga littafinsa suke ɗaukowa, saboda ya rayu a Gabas ta Tsakiya, ba Falastine ne, ya san tarihin musulunci sosai. Sai dai kuma ya gina shi akan son zuciya da san rai. Yayan uwana masu girma, da kansa yake cewa jizya da musulunci yake karɓa a hannun Kiristoci ta ninninka abin da musulmai suke bayarwa. Jizya sau nawa ake karɓa? Sau ɗaya a shekara, dinare ɗaya ga wanda ya balaga, wanda ma suke da dama da matsakaita masu abin hannu a cikinsu, talakawan cikinsu fitik ba ma a sauraron su. Sai na Umar yana zaune, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wani tsohon Yahudi ya zo zai wuce. Sai na Umar ya sa aka kirawo shi, ya ce ba ka da 'ya'ya su dinga taimaka ma? Ya ce babu. Ya ce mun karɓi jizyarka da ƙwarinka, yanzu mun sa maka fansho a baitul mali har ka mutu. Yayan uwana masu girma, Alƙur'ani Allah yana cewa game da ba wai ma Kirista kaɗai ko Yahudi ba ko Majusu ba, a'a, duk wanda ma ba musulmi ba, ga abin da Allah yake cewa da mu. Bismillahir Rahmanir Rahim, yake cewa la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah yake cewa bai hana ku ba, Allah bai hana mu ba mu musulmai, game da waɗanda ba su yaƙe mu ba saboda addini, ba su zo sun yaƙe mu sun ce ba za mu yi addini ba, sannan ba su fitar da mu daga cikin gidajenmu ba, kamar da yake faruwa a Gaza yanzu, a fitar da ku a rushe gidajen, sannan ba su cutar da mu ba. To irin wayannan Allah ya ce babu laifi a kanku ku kyautata musu kuma ku yi musu adalci. Lalle Allah yana son masu adalci, yana son masu kyautatawa. Al-Imam At-Tabari, Imam At-Tabari da ya zo fassara wannan aya sai ke cewa Allah da yake cewa alladhina lam yuqatilukum, wannan jimlar yake cewa ba wai iya Kirista da Yahudu kawai ta tsaya ba, ta shafi duk wani ma wanda ba musulmi ba. Cewa kai masa me? Kai masa mu'amala mai kyau, kai masa kyakkyawan mu'amala, sannan kuma kar kai wani abu da zai cutar da shi. Mu ga abin da Allah ya faɗa, sahabbai kuma sun yi wannan abin a aikace zamaninsu. Manzan Allah shi ya fara gwadawa, kamar yadda za mu gani nan gaba. ‘Ya'yan uwana masu girma, Imamul Qarafi da ya zo wannan ayar, shi kuma abin da yake cewa Yake cewa wannan kalmar birru da ta fito a cikin ayar yana nufin kyautatawa. Ya ce kyautatawa kuma suna da sigogi masu yawa a musulunci. Ya ce misali farko, kar ka faɗa musu kalma mai ciwo ko kalma da take zagi ce a tattare da su, kar ka gaya musu wannan. In ka tashi magana da su, kai musu alkhairi, ka nuna musu tausayi da jin ƙai, kuma ka nuna musu, kai musu addu'a Allah ya shirye su, kai musu addu'a Allah ya shirye su. Ya zo a cikin hadisin da Abu Huraira ya ruwaito, Allah ya ƙara yarda a gare shi, wanda Imam Muslim ya ruwaito shi, yake cewa wata rana At-Tufail bin Amr Ad-Dausi da shi da wasu daga cikin abokansa sun zo sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya Rasulullahi, mutanen Daus sun yi kafirci, sun ƙi su shiga cikin addinin musulunci, ka roƙi Allah ya jefo musu bala'i a kansu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah, ina roƙonka ka shiryar da ƙabilar Dausu, ka kawo mana su cikinmu. Addu'ar da manzo Allah ya musu kenan. Sannan cikin birru na mu'amala da su, Asma'u yar Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tana da uwa wadda bata musulunta ba, sai ta kawo mata ziyara daga Makka ta zo Madina, tana neman taimako a gurinta. Sai ta je ta tambayi manzan Allah, ita Asma'u, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce mahaifiyarta ce, amma fa bata musulunta ba, amma ta zo tana neman taimako. Ya ce ki taimaka mata, ki sada zumuncinta da ita. Daga nan malamai suka ce musulunci cikin dokokinsa wajibi ne in babanka Kirista ne ko mahaifiyarka Kirista ce ko Beyahude ne ko Beyahudiya ce, dole ka kyautata masa, ka bi shi, sai dai cikin abin da ya saba ma shari'ar musulunci. A nan ma kuma ba fito na fito za ku yi da shi ba. Yawwa, sai kai amfani da faɗin Allah, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ya ce kai wani abu da ya ci karo da musulunci, ta hikima da dabara za ka nuna masa wannan abin ba daidai ba ne, ya ci karo da addini na. Yayan uwana masu girma, lokacin Sayyidina Umar ɗan Khaddabi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kafin ya shiga Jerusalem inda ake rigimar yanzu Syria, kafin ya shiga nan birnin, ga alkawari ko wasiƙa da ya rubuta gwamnoninsa, yake cewa daga cikin alkawarin da nake so ku kula da shi shine ku kare rayuka na ahlul kitab, Kiristoci da Yahudawa wanda suke tare da ku, ku kare rayukansu, sannan ku kare dukiyoyinsu, kuɗaɗensu, kar ku bari a cuce su, ku kare 'ya'yansu, ku kare mutuncinsu da duk abin da suka mallaka. Ɗoriya akan haka, in aka kawo musu farmaki ta cikin gida, ku doɗe. Haka in aka kawo musu farmaki ta waje, ku doɗe. To wannan alaƙar da ta taho tun daga wancan shekarun har zuwa yanzu, har kawo yanzu, tun daga misalin da muka bayar nan, muna tare da su ko? Ga masallaci ga coci, titi ne kawai yake raba, wani ma kaga kusan katanga kusan ta kusan haɗuwa, amma wannan ya abinsa, wancan ya abinsa, kowa ya tashi tafiyarsa. Yayin wana masu girma, lokacin halifancin Umayyad Caliphate, su wa'annan mutanen ahal kitabi sai da wasu daga cikin sarakunan Umayya suka ba su mukamai manya-manya a gwamnati. Misali, akwai Sarjun ibn Mansur ar-Rumi, ɗaya ne daga cikin masu rubuta Khalifa Mu'awiya wasiƙa, yana daga cikin masu rubuta masa wasiƙa, kamar ka ce personal secretary nasa. Sannan bayan shi akwai ɗayan shi kuma wanda ake kira da Ibn Afal, shi kuma shi Sayyidina Mu'awiya ya ɗauka a matsayin likitansa, personal likitansa, kuma ba musulmi ba ne, Kirista ne, Kirista ne. Yayan uwana masu girma, mu roƙi gafara Allah, lalle Allah mai gafara ne.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sun samu mukamai manya-manya. Zan iya tunawa nan ba da nisa ba, 2003 regime a nan Kano, an ba su slot guda biyu na mukamin gwamnati, SA na gwamna an ba su. An kalli inda suka fito, aka ce su wakilci mutanensu, kuma area da suka fito su suka fi rinjaye, musulmai ba su da rinjaye a wurin da suke, amma gwamnati ta ɗauka ta ba su. Saboda me? Koyi da na baya, koyi da na baya. Yayan wana masu girma, akwai wani masanin tarihi shi ma banda wancan, wancan mai adawa ne da musulunci, shi kuma wannan yake cewa William James Durant, shi kuma a littafinsa da ya rubuta The Story of Civilization, tarihin ci gaba na al'ummatai, yake cewa ahalil kitab sun hada da Majusawa da Kiristoci da Yahudawa. Yace kuma lokacin da musulmai suke su ne jagorori a duniya, wa'annan ɓangarorin babu wanda bai zauna lafiya a inda yake ba. Babu wani abu na cutarwa da su wa'annan shugabannin musulmi ɗin suka sa aka dinga yi musu saboda bambancin addini. Yake cewa mutane da yawa sun yi hijira daga Turai sun dawo yankin Siriya ƙarƙashin daular musulunci, saboda 'yan uwansu suna gaya musu irin zaman adalci da suke yi tare da shugabannin musulmai na wannan lokacin. Shi yasa sai suke baro garuruwansu inda nan ne addininsu, kuma shugabannin addininsu ɗaya da su, amma azabar da suke musu sai suka gwammace su bar garuruwansu su yi hijira su dawo ƙasar Siriya su zauna. Ba musulmi ba ne shi ma da yake faɗan haka, shi ma ba musulmi ba ne. Yake cewa kai hatta kai ta kawo Yahudawa a gabashin duniya, a gabashin Gabas ta Tsakiya, yake cewa guraren ibadarsu ba a taɓa musu, ba a rushe musu. Har sai da ta kai ta kawo ma yake cewa kai idan suka gama shugabannin musulmai sun zo gurin, murna suke yi, saboda sun ga waɗanda in sun ga ana zalunta su za su hana. Har so suke su ga musulmai sun shigo. In sun zo sun ga ane musu abin da bai dace ba, sukan tuntuɓi shugabanninsu su ce wannan abin ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Da yan uwana masu girma, a wannan lokacin yake cewa Kiristoci da yawa daga duniya sukan yo harama tun daga garuruwansu su zo Jerusalem da niyya aikin haji. A lokacin fa ya ce daula tana ƙarƙashin musulunci ne. Yace za su zo lafiya, a ƙyale su su je inda za su da Baitul Maqdis su gama abin da za su yi kuma su koma lafiya. Ce ko ƙwarza ne ba taɓa musu ba. Yayan uwana masu girma, a irin wannan wani kuma yanzu ya zo ya ce wai wani ɓangare yana yi wa wani ɓangare kisan kiyashi, hankali ba zai ɗau wannan ba. Shi yasa na faɗa tun a farko, ba wannan ne manufar ba. An dai yi amfani da wannan saboda ana so a kautar da hankalin duniya game da abin da yake faruwa a Gaza. Ai sun san menene kisan kiyashi a Gaza. Guri ne da ya haɗa musulmai da Kiristoci da kuma wasu ɓirɓishi na 'yan uwansu, amma kowa kashewa suke yi, kowa kashewa suke yi. Su shiga gonakinsu, su lalata musu gonakai, su rushe musu gidajensu, kuma su fito su ce wai haƙƙin ɗan adam, kuma su zo su ce wai a wata ƙasa ana kisan kiyashi. Sun manta duk abubuwan da suka yi da suke sa ake yi. Wallahi a duniya yanzu duk inda kaga ana zubar da jini da hannunsu a ciki. Duk inda kaga an hana 'yan ƙasa ko gari zama lafiya, Engineering ɗinsu ne, kuma suna da manufa a gurin. Akwai abin da suke so su cimma a gurin. So mu ma akwai abin da suke so a nan. Eh, akwai abin da suke so. Shi yasa bacci ba namu ba ne. Eh, ba namu ba ne. Bacci ba namu ba ne. Yau, yayan uwana masu girma, akwai na ƙarshe da zan buga misali da shi. Abin da yasa duk na buga misalai da waɗannan, dukkaninsu ba musulmai a cikinsu, dukkaninsu, kuma majoritinsu duk sun rayu a Gabas ta Tsakiya, kamar yadda Jimmy Carter yake faɗa kafin ya rasu, lokacin da ya kai wa Bill Clinton ziyara term na biyu. Bayan sun gama gaisawa duka zai tafi, sai ke cewa, "Shugaban ƙasa, zan gaya maka wata magana guda ɗaya." Clinton ya saurare shi da kyau, ya ce, "Ka sani, mu ba za mu iya dakatar da musulunci ba. Kawai ka san da wannan, ba za mu iya mu dakatar da musulunci a duniya ba, ba za mu iya ba." Ce wannan ita ce magana ƙarshe da zan gaya ba. Ya fita ya tafiyarsa. To shi ma wannan Thomas Arnold masanin tarihi ne, ɗan ƙasar Ingila ne, yake cewa ba su taɓa ji da kunnensu ba wani yunƙuri wai da musulmai suka yi da niyyar sai sun ga bayan Kiristoci ba. Ce ba su taɓa gani ba. Shi fa ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne, haifaffen Ingila ne, tushen Kiristanci, Orthodox Kiristanci, ka je Ingila, daga can ya fito. Yace ba su taɓa ji ba, ba su taɓa ji ba. Sannan yake cewa duk abin da ake faɗi na cewa wai musulmai suna azabtar da Kiristoci, suna korarsu, suna rushe gidajensu da niyyar su rushe addininsu, ya ce wannan kawai ƙarya ce da san rai tsagwaranta a ciki. Shi ba musulmi ba ne. Sannan ya ci gaba da cewa, ya ce kar ku manta lokacin akwai Kiristoci Larabawa. Ya buga misali da abin da Kiristocin Misra, Kiristoci da suke cikin Misra, yake cewa irin wannan Kiristocin sun zauna lafiya tun farkon daular musulunci har kawo yanzu. Sannan kuma ba su taɓa ji wai musulmai sun zo gida-gida ko kwararo-kwararo suna cewa ko kai musulunci ko mu kashe ka ba. Ce ba su taɓa jin wannan ba. Ya ce bilhassal duk wanda ya karɓi musulunci a wannan lokacin ya karɓe shi ne bisa raɗin kansa da kuma irin kyakkyawan mu'amala da ya gani daga musulmai na wannan lokacin. Ce amma ba tirsasawa, ba wanda aka taɓa tirsasawa. Ya ce amma kyakkyawan mu'amala ta musulmai da suka gani, da kansu suke zuwa su ce za su shiga addinin musulunci, za su shiga. Shi yasa yake cewa don haka ku koma ku tambayi Kiristoci 'yan uwanku a inda suke zaune, shin akwai irin wannan tsangwamar da kisa da wulaƙanci daga ɓangaren musulmai da suka fi su yawa a gurin? Ku je ku tambaya ku ji. Yayan uwana masu girma, mun sani farko musulunci ya nemi mafakar siyasa a hannun Kirista. Lokacin da Manzo Allah ya turo sahabbansa su Sayyidina Usman, su Jafar bin Abi Talib, ba sun zo Afirka ba, sun zo Ethiopia, Afirka. Manzo Allah yake cewa akwai wani sarki adali, baya bari a yi zalunci a ƙasarsa. A wannan lokacin ƙasar tsagwaranta dandazo ne na addinin Kirista. Shi Kirista ne, fadawansa duk Kiristoci ne, duk da daga baya ya musulunta, ya ɓoye musuluncinsa. Amma manzo Allah ya ce su je can, ba za a zalunce su ba. Kuma abin da manzo Allah ya faɗa a Madina, a Makka ya gaya musu da suka zo gabansa, abin da ya maimaita kenan. Ya ce za ku zauna a garina, za ku zauna cikin aminci, za ku yi addininku ba tsangwama, za ku yi rayuwarku ba takurawa. Manzo Allah ya musu bishara, kuma sun zo sun tarar da abin haka. To mu ma nan haka ne, Haka ne mu ma nan, kafin Turawa su soko ƙafarsu nan, sanda Musulunci ne a nan, lokacin da suka shigo aka ƙi yadda su shigo garuruwan Musulunci, su wannan Turawa masu da'awar yaɗa addinin Kiristanci din, su suka je suka haifar da gaba da ƙiyayya tsakanin Musulmai da waɗanda ba Musulmai ba. Sarakunan Musulunci sun hana su shigo garuruwan Musulunci, amma sun koma wasu gurare wanda ba lalle mu faɗe su ba nan, suka kafa sansani a nan. Su suka haddasa mana wannan gubar cewa wannan yana kallon Musulmi a matsayin kawai wanda in ya gan shi kawai kisa ne tsakanin shi da shi. Kuma shi ne aka ɗora su akan haka, kuma ake ta tafiya akan haka, suke haifa 'ya'yansu kuma akan haka, su ma kuma su dasa musu haka. Su wayannan sharrinsu ne, duk sharrinsu ne. Saboda haka abin da ya dace a gare mu, mu koma abin da musulman farko suka yi musu: kyakkyawan mu'amala, kyakkyawan mu'amala. Yanzu cinikayya za ta haɗa mu da su, mu cuce su, mu ɗebi 'ya'yansu, wal iyazu billah, ai fasikanci da 'ya'yansu. Wasu sun je musuluntar da maguzawa, aka turo yarinya ta kawo musu ruwa. Da ya fito, wanda ya turo ta sai ce, "'Yarku ce, ga ta nan, ita na turo ta baku." Suka ce, "Kamanya?" Suka ce, "Iri-irinku ne da suka zo da'awa, wani yau babarta ciki aka haife ta." Haka ya gaya musu, ce, "'Yarku ce ta zo baku ruwa, ai ba wani abu." So wayannan abubuwan ɗabi'un munana da wancan gubar da aka zuba, sai kowa yake kallon cewa haka addinin yake, bayan karantarwa addinin daban, wayannan halayen da ake aikata kuma daban, kuma ba su da wata alaƙa ko ta kusa ko ta nesa. ‘Ya'yan uwana masu girma, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa akrim wa an'im ala khairi khalqika Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka. Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri a ƙasar mu da yankin mu, Allah ka juya shi ya koma kansa da ƙasarsa. Allah, kar ka ba su iko, kar ka ba su nasara a kanmu. Allah, ka kare mu yadda kake kare mu. Allah, ka kare mu yadda kake kare mu. Ba ƙarfinmu ko dabararmu ba ce, Allah, da kai muka dogara. Ka shiga tsakaninmu da azzalumai. Allah, kar ka ba shi ni sa'ar abin da yake so zai. Allah, kar ka ba shi damar da yake so zai samu, da shi da duk wanda suke goya masa baya ciki da waje. Allah, ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka ji kan magabatanmu wanda suka rasu, wanda suke nan mu da su mutuwa ta zo mana, Allah ya sa mu cika da imani. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Wa zkurullaha al azim al jalil yazkurukum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum wad'uhu yastajib lakum. Qumu ila salatikum. Na yadda makulli na.
الله أكبر الله.